Wannan kaga kenan sahabbai suna bambance umarnin manzala sa sama da kuma shawari ko neman alfurma. Yanzu inda umarni ne dole ta bi, saboda akwai aya falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka duk wanda ya saba manzala sa sama to ya sani fitina za ta same shi a nan duniya, shine bata da kuma azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Saboda haka inda manzala sama ya ce ki aure shi, umarni yake bata, wallahi za ta aura duk da bata so. To idan ka ɗauki abun nan Fadimatu bintu Qais, ai mutum biyu suka ne, mutum uku biyu suka neme ta, Muawiya da Abu Jaham, dukkaninsu asalinsu ‘ya'ya ne ko masu matsayi, masu dangi. Manzo Allah sama sai ya ce kada ki auri Muawiya, bai da komai, miskini ne, ba zai iya riƙe ki ba. Amma daga baya ya zama mai khalifa, ya zama mai arziki. Kar ki auri Abu Jaham, kana la yadau asawan atiki, baya ɗauke sandansa daga kafaɗansa. Malamai suka yi fassara guda biyu, suka ce mai yawan tafiya ne, mai yawan tafiye tafiye ne, bai da lokacin kin ya aure ki. Wasu suka ce a mai dukan mata ne, mai dukan mata. Kuma wannan shefirin jiya don akwai ruwa Muslim, kana darraban lin nisa, yana dukan mata, kar ki aure shi. Sai aka ce, sai ya ce mata walakin inkihu Usama, ki auri Usama. A sai manzo sama dama ya gaya mata in ta gama idda ta masa magana, yana so ya haɗa su da Usama. To sai kuma wasu suka riga Usama, suka zo suka fara nema. Sai ce kar ki auri wayannan, ki auri Usama. Kaga mace idan ta samu manema guda uku, ai sai a duba waye fi ko? Amma inda guda ɗaya ne ko miskini ne, ba sai ta aure shi ba. Ba ga matan nan da ta zo ta nemi manzo Allah sallallahu alaihi ya aure ta, ta ba da kanta, manzo Allah ya ce ba buƙata. So ne ya tashi ya ce a aura masa, aka ce kawo sadaki, ya je zagaya zagaya dawo babu sadaki. Aka ce iltamiz walau khataman min hadidin, ka nemo ko zobbe ne na ƙarfe. Zobe na ƙarfe ya wuce 200 ne. Wasu malamai sun ce haramun ne ka ɗaura shi sai na azurfa, saboda bai da kima. Amma da ya kawo da za a aura masa. Sai je dawo ya ce wallahi babu, sai ɗan zaninsa da ya ɗaura. Aka ce to in ka bata za ka tafi tsirara ne, in ko ta bar maka shi ai bata karɓi sadaki ba kenan. Sai ce sai aka sai manzo Allah sama ya zauna, ya zauna. Kaga ƙarshen maskana kenan ko ƙarshen talauci. Da ya ga hankalinsa ya tashi sai ya ce akwai abin da ka haddace na Alqur'ani? Ya ce eh, na haddace suran kaza da kaza. Sai ya ce zawwajtuka ha bima ma aka min alqur'an, na aura maka, ka je ka karantar da ita wannan surorin, shine sadakinka. Aka aura masa. To ai ba wani ne da akwai yan takara, kana tamanin za a aura masa ne? Ya duba wanda ya fi sana'a, waye wanda sana'ansa za ta riƙe ta babu matsala. Saboda haka ka fara sana'a kafin neman aure, sai an binciki sana'anka kam tabbas. To kaga da aka ce ta auri Usama, ita Fadimatu bintu Qais, sai ta ce Usama, Usama, saboda Usama asalinsa bawa ne, dan Zaid bin Harisa, Usama bin Zaid. Usama tana balarabiya ya ta auri kuma wanda asalinsa bawa ne. Ta ce Usama, Usama, tana jinjina abu. Mazala ce ki auri Usama, sai ta aure shi. Umarni ne ayi. Ta ce da na aure shi wallahi malam na ji daɗin aurensa, sai da na ce lalle da ban aure shi ba da na bar banza, kamar yadda Bahaushe yake cewa ko shine fakta batu bihi. Ta ji daɗin zama da shi. Eh, kamar yadda Bahaushe zai ce da ban yi kaza ba da na bar banza. To ta ce da ba ta aure shi ba da ta yi asara. Ta ji daɗin zama da shi kuma saboda ta bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ma Barira da an ba ta umarni ba kaucewa, dole dole za ta bi. To kaga akwai bambanci umarni da shawara. Idan shawara ka bayar ba ɗauka ba, don Allah kar ka damu, kar ka yi fushi, don shawara ba umarni ba ne. Manzala sama yana ba da shawara ba a ɗauka ba, yanzu ya fushi da Barira ne? Ai bai fushi, in da ya fushi da ita dole ta koma wajen Mugis. To me yasa in kai ka ba da shawara ba a ɗauka ba za ka yi fushi, amma idan ka ba da umarni ba a ɗauka ba, to wannan sai ka yi fushi. Wato me umarni? In ɗanka kace yi kaza bai yi ba, ko ni wanda yake ƙarƙashin ka ko matarka kace umarni ne ba shawara ba ne, sai aka saba kuma ba sabon Allah ba ne abun, daidai ne kai fushi don kana da iko da su. Amma in shawara ne, kaga idan mai kyau ce ka bayar mutum bai ɗauka ba ma zai yi nadama daga baya. In kuma mara kyau ne dama kuma shikenan ya kuɓuta daga abu mara kyau, shikenan baka da wani matsala tunda dama ba umarni ka bayar ba.